Wannan matsala da ya kamata mu kula da ita shine abin da ya shafi iyaye da kuma 'ya'ya. Ba a ci gaba a rayuwa, ba a samun ɗaukaka a rayuwa sai an kula da tarbiyya ta addinin Musulunci. Iyaye, ku gode wa Allah da Allah ya ba ku haihuwa, ya ba ku 'ya'ya. Ku gode wa Allah da Allah bai bar ku haka ba, sai da ya nuna muku magadanku kafin ku mutu. Iyaye, ku sani cewa amana ce akan ku 'ya'ya. Iyaye, ku sani ba ku da wani arziki bayan imani da Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin kulawa da tarbiyyar 'ya'yanku. Iyaye, ku sani cewa 'ya'yanku nan fa da certificate ɗinsu da rasidinsu da shi ne fa za ku shiga aljanna idan kuka gyara su. Iyaye, ku sani cewa in kuka bar 'ya'yanku suka lalace, wannan lalacewar 'ya'yan naku fa zai yi muku tasiri wajen shiganku aljanna ko rashin shiganku. Iyaye, ku sani ɓacin tarbiyyan 'ya'ya yana bin mutum fa har kabarinsa. Iyaye, ku sani barin 'ya'ya ba a kula da su ba wani abu ne da Allah yake fushi da shi, kuma Allah tabaraka ta'ala baya bari sai ya ɗau mataki akan bawansa dangane da wannan sakaci da ya yi akan arzikin da Ubangiji ya masa bai kula da shi ba. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wanda kai imani, Allah yana kiran masu imani saboda girman maganar yana nuna maka masu imani da Allah suke kula da wannan. Allah ya ce ku kiyaye kawukanku, ku kiyaye iyalanku daga wuta wanda makamashinta mutane ne da duwatsu. Wata wuta ce Allah ya yi ta, itacen da ake sawa a hura ta ɗan adam ne, sassafin da ake sa mata ta ruru duwatsu ne, a kanta akwai manya-manyan mala'iku masu tsanani, ba sa saba wa umarnin Allah. In ya ce su ƙona kowa sai sun ƙona shi, kuma duk abin da Allah yake su yi suna yi. Shi mala'ika daman bai ma san sabon asali. Mala'ika Allah da yi shi daman bai ma san sako ba, wai a ce Allah ya ce wani abu wai bai yi ba, bai ma san shi ba. Kawai sai yadda Allah ya mala'ika halitta ce mai biyayya ga Allah kawai. Shi sa da Allah ya zo halittar mala'ika sai ya halicce shi da haske. Duk mala'ika da ka gani da haske Allah ya halicce shi. Shi sa mala'ika baya ci, dan haske baya buƙatar ya ci wani abu. Mala'ika baya sha, dan haske baya buƙatar wani abun sha. Mala'ika ba abin da ya sani illa abin da Allah ya yi shi don shi, shi ne biyayya ga Allah. وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون. Jibril yake faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani cikin mala'iku face yana da wurinsa da Allah ya ajiye shi. Mun yi sahu sahu muna jiran umarnin Allah da dokar Allah da abin da Allah ya ce mu aikata shi muke aikata. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu as-saffun wa inna lanahnu al-musabbihun wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min al-awwalin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon biyayya gare shi kuma ya raba mu da saɓa masa akan ni'imar da shi Ubangiji ya yi mana. Ɗaya gaba ta farko shi ne, don Allah ku taimaki 'ya'yanku, don Allah iyaye ku ja 'ya'yanku jiki. Wannan ɗabi'a da muke da shi a yau, idan Allah ya jarrabi mutum da ɗansa ya lalace ko ya hanya ta banza, sai ya koma gefe ta kuka yana tsine masa albarka. Ba daidai ba ne. Ba yadda za a yi hannunka ya lalace ka ɗauko diga ka sare hannun. Ba yadda za a yi ka kare kama hannunka Ka je ka kai shi inji a datse shi. Magani kake masa, kai ta tarbiyarsa, yana maka ciwo, yana hana ka bacci, kana ta bashi magani. Ya maka ciwo, ya hana ka bacci, ka kai kanka a soka maka allura don ya samu ya warke. Cikinka yana ciwo, ba ka zuwa ka ce a kwashe abin da ke cikin cikin nan a zubar ka huta. Kanka yana ciwo, ba ka zuwa ka ce a yanke kan nan a jefar ka huta. Idonka yana ciwo, ba ka zuwa ka ce a kwakwale maka idon nan a zubar da shi ka huta. To don me yasa yau Allah ya baka ɗa, sai kuma ya sa maka jarrabawa akan tarbiyyar ɗanka, sai ka koma da kai da shi da mutanen gari duk ɗaya, da kai da mutanen gari duk ɗaya wajen la'anta da tsinuwa ga 'ya'yanka? Wata masifa da ta shafe mu a yau, muna ji muna kallon 'ya'yanmu suna ɓarna, ba za mu iya musu magana ba. In an yi magana sai ta ni ba ruwana da shi. Wani ma cewa yake da zan iya cire shi daga cikin 'ya'yana da na cire shi. Ni ba yanda za ka yi, Allah ne ya jarrabe ka. Yi ƙoƙari ka masa addu'a, yi ƙoƙari ka bi hanyoyin da za ka faɗakar da shi. Idan ka yi haka, to ka nuna wa Allah godiya akan ni'imar da Ubangiji tabaraka ta'ala ya maka. Abin da nake ji mana tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa Allah yana gaggawar karɓar addu'ar iyaye akan ‘'ya'yansu ta alheri ko ta sharri. Hadisi Imam Bukhari a cikin Al'adab al-Mufrad. Wanda ya buɗe baki ya tsine wa ɗansa da albarka, to ya tsine. Bakin iyaye a wajen mala'iku kamar reza ne, yana faɗa, musamman uwa, bakin ta ya fi kaifi, tana faɗa, haka shi ma uba yana faɗa, Allah yake karɓa. Haka idan addu'ar alheri ne, uba ya buɗe baki ya roƙa wa ɗansa alheri, sai Allah ya ce mala'iku ku amsa. Saboda me? Saboda falalar uba. To wannan baki nasa na alheri, me yasa ba za ka yi musu addu'a ta alheri ba? Sai ka musu sharri. Na'am, ɗanka yana shan ƙwaya. Na'am, ɗanka ya zama ɗan kalari. Na'am, ɗanka ya zama ɗan fashi. Na'am, ɗanka ya zama bin mata. Na'am, ɗanka ya cika mutane gari da shaye-shaye sosai sosai. Bai fita daga sunan ɗanka ba. Ko da komin imaninka, in an je dole sai an ce ai wannan ɗan wani ne. To da a ci gaba da zaginsa da la'anta, wanda a masa addu'a Allah su shi. Iyakacin abin da uba ya kamata yi wa ɗansa kenan, ko uwa ya kamata ta yi wa ɗanta kenan, addu'a Allah shirya da 'ya'ya. Ku yi addu'a kamar yadda Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani: "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, ka ba mu daga cikin 'ya'yanmu, cikin matanmu da zuriyarmu abin da zai faranta mana rai. Ya Allah, ba abin da zai bakanta mana rai ba. To amma ku sani ya ku iyaye, ba a samun tarbiyyan ɗa sai an bi hanyar da za a yi masa tarbiyya tun ran gini ran zane. Wannan masallaci da ku shi da kyau, ya tsaya kamar zuwa aka yi aka ɗauko shi daga wani guri aka kafa shi. Wallahi in kuma an gaya muku aikin da aka masa a ƙasa, watannin da aka ɗiba a ƙasansa, ginin da aka yi a ƙasansa, ƙarafunan da aka sa a ƙasansa, saboda ƙasan ya yi ƙarfi, ya samu daman ɗaukan nauyin sama. Kuma duk abin da ka gan shi a duniya, ƙasansa ya yi kyau ko samansa ta yi kyau, to an yi ƙoƙari an kula da ƙasan. Tun ranar gini ran zane. Wani magabaci ya je wajen wani yana tambayansa cewa, "Akramakallahu, ina so a min bayani a matsayina na uba. Na yi aure ne, yaushe ya kamata na fara tarbiyyar ‘ya'yana don saboda ina tunanin samun haihuwa nan gaba?" Kusa ba nesa ne. Shi yana ganin ya yi sammako ya je da wuri. Sai malamin ya ce, "Kash, ai ka makara." Ya ce, "Malam, ba haihu ba fa." Malam ya ce, "Ka makara." Ya ce, "Malam, tarbiyyar ‘ya'ya nake tambayanka, yaushe zan fara?" Ɗan ya ce, "Na ce maka ka makara." Ya ce, "Akramakallahu, ina jiran bayani."
Sai ai ana neman tarbiyyan ɗa ne tun farkon neman uwar da za a aure ta. Yau waye a cikinmu idan ya zo zai aure, in ba kaɗan ba, wanda yake kallon matar da zai aura yana mata kallon 'ya'yan da za ta haifa masa? Kenan idan za ka yi aure, budurwa ko bazawara, yi mata kallon ta nutsu cewa wannan fa ita ce uwar 'ya'yana nan da shekara 30, wannan fa ita ce uwar 'ya'yana nan da shekara 20, wannan fa ita ce uwar budurwar 'yata wanda zan aurar da ita nan da shekara 15 ko shekara 18 ko 20. Ita ɗin tana da kimtsi, ita ɗin tana da hankali, ita ɗin tana da tarbiyya, ita ɗin iyayenta sun kula da ita, ita ɗin mai ba da tarbiyya ne ko ita kanta tana buƙatar a yi mata tarbiyya ne? Yau ba wannan ne a gabanmu ba. Abin da yake gabanmu, haskenta, kyanta, matsayinta, zuciyarta, kaza ɗinta. Kaɗan ne daga cikinmu suke tunanin bari in auri wannan mata, na tabbatar za ta taimaka mini ko ina kabari akan taimakon 'ya'yan da za ta haifa mini. Kuma komai za ku yi haƙuri, ku tsaya ku duba rayuwar nan yau da take, ku bincika ko a nan garin ne ba, kar ku je ko ina. Wallahi yawan yawan maza ke mutuwa su bar mata da 'ya'ya. Ka kula da kyau, mu muke mutuwa mu bar matan da 'ya'ya. In ka ga dama ma za ka ce maza sun fi mutuwa. Idan ka je a unguwa, in kana lissafi, kafin ka lissafa mutum 10 da matarsa ta mutu, sai ka irga mace 50 da mijinta ya mutu ya bata. Shi yasa zawarawa da marayu suka yi mana yawa a cikinmu, saboda iyayen ne suke mutuwa. Wani haɗarin mota ya kashe shi, wani hanya zai tsallaka aka buge shi, wani ɗan acaɓa ya gara kansa a ƙasa, wani ƙabilanci da faɗan ƙabilanci ya je wani guri aka kashe shi, wani jami'in tsaro ne ya je aka kashe shi, wani ya yi tafiya daga nan zai je gari kaza ya faɗi ya mutu, wani ciwon suga ne ya kashe shi, wani hawan jini ne ya kashe shi, wani ciwon zuciya ne ya kashe shi, wani sauro ne ya cije shi yana kan gadonsa ya mutu, wani baƙin ciki ne ya kashe shi, da damuwar yau da neman me za a ci, me za a sha, haka kurin zuciyar ta murɗa ya faɗi ya mutu. Ku je ku duba ku gani a makarantunku, unguwanninku, ku bi takarda da biro ku lissafa matan da mazaje suke mutuwa suke barin su 'ya'ya. To yaya matar da zai iya yiwuwa ka mutu ka bar mata 'ya'ya, baka shirya wajen aure ta ba, ka je ka ɗauko kowace mata ba tare da ka bincika tarbiyyarta ba? Iyaye, kun zuba wa 'ya'yanku ido, yaro shi zai zaɓa wa kansa mata, ba kwa iya magana akan matar da ɗanku zai aura, ba kwa iya bincike. Binciken da ake yi ma na iyayenmu da kakanni da gargajiya a da an daina yi yanzu. Da zarar mutum yana da abun duniya ya gama ciciya, za ka yi an baka. Wani ya ce, "Malam, ina zuwa fa, daga fa zuwa gaida uban yarinya ba su san ni ba fa, kawai cewa aka yi nan ina zuwa, uban ya ce ai ba za a tashi ba sai an daura aure." To malam, da ɗan dama damar sa wannan yake mamakin da yayi ba san sana'ata ba, ana tsammanin ni ina da abin duniya, kawukan mutane nake sayarwa, neman maza yake yi, ɗan kaza ne, ɗan kaza, ko bincike. Yanzu ba shi ne da mu iyaye ba. Na'am, akwai karamci, akwai mutunci, akwai kimantawa a ɗaura mutum aure bai nema a ɗaura ɗin ba ma, duk wannan akwai shi a babinmu, a al'adarmu. To amma sai bayan an yi bincike. A yau Lokaci ya wuce da mutum zai ɗauki ƴarsa kullum ya ɗaura mata aure bai bincike wa zai bayar ba. Kai ma lokaci ya ƙure da za ka bari ɗanka matashi, bayan ka gama wahala a kansa, bayan ka gama tarbiyya, bayan ka yi faɗi da tashi, ka kula da shi, kawai je sai yaro ya gama neman yarinya, wai kai ba ka da bambanci da abokinsa, kawai zuwa za a sanar da kai, "Alhaji, na samu wadda zan aura. Alhaji, ko ka yarda ko baka yarda ba, wallahi dole ka aminta." Sai ka ji tsoho yana cewa, "To, Allah sa albarka, me za mu ce? Inda dai ta dai maka ko ka dai ganta ka kula da ita ko ba ba mu magana ta yi maka, ka ganta ka kula da ita, sai ka ce ka waye iyayenta, a wani gari take, su waye iyayenta, gaya min iyayenta in ji mutanen kirki ne a garin da ba. Menene asalinsu, menene tushen su, yaya tarbiyyarta, ba ni dama in tura a bincike akan tarbiyyar gidansu. Yau iyaye sun jefar da wannan. To yaya za a yi ba za mu zo mu rinka haifan 'ya'yan da za su addabe mu ba? Yau ciwon da yake damu mu shine a cikin gidanmu ciwukan suke, matsalar tarbiyyar yara. Wannan abu yana da baƙin ciki, wannan abu abin zubar da hawaye. Ga kullum da yawa iyaye dattawa da furfura kuma a gabana, ga yaran nan a baya. Abubuwan da ake a ƙasar nan ba su da kyau. Yaran da ya kamata su nutsu, yaran da ya kamata su san cewa wace irin rayuwa muke a Najeriya, mu musulmi ne, muna da addini. Abubuwan da ake ba kyautuwa. Duk inda ka ga yaro a titi yana tangaɗi ya sha ƙwaya, in Allah ya so ya da ɗan musulmi ne. Duk inda ka ga yaro ya yi mummunan aski, ya yi wata da watanni bai wanke kansa ba, wallahi ɗan musulmi ne. Ba mamaki babansa yana sahun gaba a masallacin Juma'a. Duk inda ka ga yaro ya addabi mutane a unguwa, yana yawo da makami, ɗan gidan malam wane ne. Ubansa bai isa ba, uwarsa bata isa ba, yayyansa ba su isa ba, limamin unguwarsu bai isa ba, wallahi gwamnati ma bata isa da shi ba. Dan me gwamnati za ta masa? Iyakaci ta kama ta kai shi kurkuku, yana dawowa zai koma. Yaya za mu zauna lafiya mun bar yaran sun lalace? Sannan ko kuma samari, sakayyar da za ku yi wa iyayenku kenan? Ku rinka ɗaukar makami, kuna faɗa da junanku a siyasa? Kai har yanzu baka waye ba saurayi? Dama yanzu riƙe makami shine jin daɗi? Yawo da fastarwa ne, kasawa ne, ƙona gidan wane, sare hannun wane, kaza kaza. Kwanan nan wani dagaci mun je wa'azi garinsa yake gaya mana, ya ce, "Wallahi malam, wannan faɗace-faɗace na yara na matasa ya addabe mu." Ya ce kuma a banza. Ya ce yaron gari na kawai wani ƙauye ya tsallaka fa ya je hira, daga zuwa hira kafin ya dawo wani ya sa adda ya sare masa ɗan yatsa, har ya cire yatsan. Haka yaron nan ya zo da yatsu guda huɗu, da ya tafi da guda biyar, ya dawo da na hudun a riƙe a hannu. Ko ya binne shi ko ya je gasa kayansa ya ci, duk abin da ya ga dama ya da shi. An yanke hannu. Waye ya masa? Wallahi malam, dan uwansa ne musulmi. Wani yaro yake gaya mini, ya ce wace shekarar da azumi haka kullum suka shiga unguwa da makami, suka samu wani yaro suka zabga masa adda a gadon bayansa, da suka sare shi sai da suka sauke mai kafaɗa. Ya ce, "Malam, ni na ɗauke shi, na farka rigarsa, jini na zuba, na ɗaure shi, na haɗa haƙarƙarin da gadon bayan, na maza ɗora shi a babur aka riƙe mishi na kai shi asibiti, jini ne ke zuba." Da aka je asibiti sai aka ce ina ubansa, aka gaya ubansa, ya ce bai zo ba. Me dalili? Ya ce ba ruwana da shi. Ina ɗan sanda wanda ya kawo shi? Ya ce a ni ma taimako ne, sai an jima, ko ku shi ya mutu ko ku gyara shi. Da aka bincika sai aka ce ai wannan yaron da ka gani, sararsa da aka yi ɗaukan fansa ne, ba a san iya adadin yaro nawa ya kashe ba a garin nan.
Yana da ɗaurin gindi a wajen 'yan siyasa. Duk ɓarnar da ya yi, akwai masu gida da za su turo a cire shi. Wallahi ba gada ba ne. Wasu kuma iyayen da kansu, mutum ya sai da saniyarsa, ya sai da gonarsa, ya sai da gidansa, ɗansa ya yi ɓarna, gwamnati za ta ladabtar da shi, ya biya ba hanyoyin da zai biya ba da cin hanci, wai sai a ciro masa ɗansa, ya daɗa da ɗan cikin mutane, ya ci gaba da yi wa mutane bala'i, ya kashe na kashewa, ya sha wiwi, ya sha taba, ya yi kaza. Jiya yawar haka muna ɗaya daga cikin gidaje na gyaran hali, correctional centers, gidajen maza da muka zaga nan jihar Gombe. Wallahi ranka daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya. Muna neman alfarma. Wallahi ranka ya daɗe, akwai abun tsoro a ƙasar nan. Majority yaran nan da suke cikin gidajen kurkukun nan duk yaranmu ne matasa samari. A lokacin da ya kamata a gansu a gaba a gona, a ga suna buɗe shaguna a cikin gari, a ga suna sana'o'i, a ga suna gasa ta zuwa kasuwa, a ga suna noma. Wallahi majority duk ɗayanmu ne musulmi. Wani an cire kunnensa, wani an sari rabin kafaɗarsa, wani an sare masa yatsun hannunsa, wani gurgu ne shi, wani kaza. Shekara ka nawa kai? Shekara 8 a gidan kurkuku. Shekara nawa kai? Shekara 15. Shekara nawa kai? Shekara 7 aka bani. Shekara nawa? Na yi shekara 13, saura wata 1 in fita. Yanzu saurayi matashi a wannan ƙasar a ɗauke shi a sa shi a gidan maza shekara 8. Malam, idan university yake, ya gama university har ya yi masa digiri. Lokacin ya tafi a banza. Akan me? Akan wukan da kuka bari yana yawo da ita a cikin gari. Ubansa hawan jini ya kama shi, yana nan yana kwance baya iya fita aiki. Masarar da za a ci 'ya'yanku bayan sun girma, in sun zama samari kuma wasu su zo su ƙwace muku 'ya'yan, su ɗora su akan hanyar banza, su ba su makami, su ba su wiwi, su ba su ƙwaya. Abin ciwo da baƙin ciki, wasu kuma a ɗebi su a ba su bindiga, su zama kasurguman 'yan fashi da makamai. Abin baƙin ciki kuma, wasu kuma a yaudare su da sunan addini, su zo su kama kashe 'yan uwansu musulmi. An mana warwaso, an kwashe mu. Idan yaranmu da yawansu suna gidan kurkuku, in yaranmu da yawa suna sara suka a cikin gari, faɗan siyasa a gari, in ana rikicin siyasa, in saurayi ko samari 20, 30 suka biyo wannan titin na mai martaba, kowa guduwa zai yi. Baƙi ne a yan gari ne, kowa tsoron su yake ji. Wallahi akwai yaron da ya zo wucewa a layin unguwa, kowa ya gudu. Akuya ce ga tana wucewa, da ya daga adda ya zabga mata sai ya raba ta gida biyu kawai. Ta ƙwaya, ya sha ƙwaya. Wani daga cikin jami'ai ranka da gidan kason na gidan gyaran hali ya ce, "Malam, ku masu wa'azi ne, babban abin da yake kawo yaranmu wannan wuri shine ƙwaya. Iyaye suna sakaci, suna bari 'ya'yan suna shaye-shaye. Daga taba sai yaro ya kama shan wiwi, daga shan wiwi sai ya kama shan abubuwan da za su bugar da shi. Daga nan sai ga yana askin banza, daga nan sai ya daina zuwa masallaci sallah, daga nan sai ga yana ɗauko 'yan mata, daga nan sai ga yana ɗauko kare yana maka kiwo, daga nan sai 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 shi kenan kawai." Kuma ina so ku lura da wani abu guda. Security da ake magana ko gwamnati, kun san waye security? Wallahi mu ne security kanmu. Yanzu in nace maka a garin Deba, babban police station da yake garin Deba, ɗan sanda nawa ne? Za ka sha mamaki. Ba sa faɗa ne, amma wallahi ba su da yawa. Kaɗan, duk wani police station ka je, kaɗan ne kawai. Kwarjini ne Allah yake, amma yawan su ba su da wani yawan da za su iya magance wata ɓarna. To yaya in muka bar 'ya'yanmu maɓarnata suka yi yawa a gari, za su fi ƙarfin jami'an tsaron? Sai su kewaye police station ɗin, su kori kowa, su ƙwace makamin. Tun kun bari wasu sun fi ƙarfin 'ya'yanku, sun fi ƙarfinku, sun ba su makami, sun koya musu shaye-shaye. Bincike ya tabbatar mana cewa Duk ƙasar da ake so a lalata ta, duk al'ummar da ake so a lalata ta, yau ba sai an sha wahala ba, kawai samarinta ake lalatawa. Wallahi shine. Yanzu ko da ku a nan a masallaci kuna zaune da dattijantakanku da shekarunku, kuna riƙe da carbi, kuna riƙe da Qur'ani, wallahi samartakanku ba irin wannan kuka yi ba, ba irin ta kuka yi ba, ko kun sani. To yaya za a yi mu ƙyale namu 'ya'yan suna aikata barna? Da haka wannan abu na farko, tarbiyya ta 'ya'ya, sare-sare, faɗan daba, faɗan siyasa, zubar da jini, kashe-kashe, ƙone-ƙone, faɗan unguwa da unguwa. Yanzu matsalolin da suka dame mu, yallaɓai, muna fatan wannan local government mai albarka ta da Allah ya daɗa baku kariya da tsaro. Wasu local government ɗin da ba ku ba, da take shine faɗa tsakanin samarin unguwa kaza da unguwa kaza. Yaro kaza bai isa ya tsallaka unguwa kaza ba, wallahi in ya tsallaka sai dai dawo an sare mai kafaɗa ko an sare masa hannunsa. To ba wannan kaɗai ba, yanzu abin ya fara naso cikin ƙauyuka. Ƙauye fa za ka ga gidaje da wuce 20, 30, 40 ba, sai an bi ta wannan ƙauyen a wuce wannan ƙauyen, sai su kafe ta ce wallahi dan ƙauye kaza bai isa ya zo ya wuce ta nan ba. Da muka bincika, mun yi magana da DPO, mun yi magana da chairman local government, su suka gaya mana wannan cewa malam, annoba ta sauka mana a cikin ƙauyukanmu. Ka san me yake jawo wannan? Fati. Idan an yi aure sai a kira fati, a kira masu kiɗa da yaranmu da 'yan matanmu, 'ya'yan musulmi, a haɗu ana kiɗa, ana rawa, a sha wiwi, a sha taba, a sha abin da za a sha, da abin da gwamnati ta haramta a sha, da abin da mu al'adar muka haramta a sha, a yi kiɗa, a rungumi 'yan mata, a ɗauki hoto. Wai wannan wai shi ne sakai da ɗan musulmi da godiyar da zai wa Allah akan ni'imar aure da ya masa. Wanda mu abin da muka sani a shari'a, idan an yi aure walima ake yi, a ci abinci, a yi sadaka, a yi godiya wa Allah. Inda muka canza wannan hanya, muka kama hanyar Turawa, muka kama hanyar makiya Allah, muka kama hanyar duniya, muka bar 'ya'yan da muka ba su yanci, suka dawo muna jin tsoron su. An talidal amatu rabbataha, ya ke juya iyaye yau, to dole za mu ga bacin rai. Don haka wallahi mu farga cikin karatun Qur'ani da ake a wannan masallaci, lalle fa a dage da addu'a, Allah shirye mana samarin mu. Lalle fa kar a yi addu'a, kar a manta ma liman in za a sauka daga mimbari, yaran nan a mana addu'a, wallahi su ne jarin mu. Rikicin da ake a ƙasar nan na zubar da jini da kashe-kashe, bincike ya nuna mana, security sun gaya mana, babu inda ba da samari aka yi amfani ba. Duk wanda ya shiga daji yana sace ɗan adam, wallahi saurayi ne. Duk wanda yake tsare hanya yana fashi da makami, wallahi ba dattijo ɗan shekara 50 ko 60. Yara ne masu ɗanyen tunani. Wani aka kama shi, aka ce sai ya ba da miliyan 100. Ya ce, "Malam, kafin na kai miliyan 100 na abun bakin cikin da ya dame ni." Ya ce tafiyar kafa da aka sa ni nai a daji. Ya ce, "Wallahi malam, yaron da ya riƙe bindiga ya sa ni a gaba, wallahi tallahi ina jin kamar ɗana ne na wajen 15." Ya ce, "Malam, shi yake tsayawa a kaina ya ce, 'Yi kashi Alhaji don abu kazanka.' Ya ce a gabansa zan cire wandona ne kashi a gaban ɗan da bai wuce jikana ba." Ya ce wanka haka zan cire riga ta tsirara. Ya ce Najeriya ta lalace. Ya ce duk da na dube su ba su wuce jikokina ba, amma haka sai na tsuguna na musu gaisuwa kafin na je na kashi. Idan zan wuce ruwa, ya ce da farin riga aka kama ni, ya ce riga ta sai da ta biki kirin. Ya ce wallahi malamai kuna da aiki a kanku. Iyaye sun sakaci, mun zuba ido, an farauce 'ya'yanmu, an ɗebe su. Ba wannan fa shine matsalar ba. In yaro ya yi ƙarfi, fita yake daga garinka ya je ya haɗa ƙarfi da wasu 'yan ta'adda a shigo garin a hana ku zaman lafiya, saboda shi ya san sirrin garin, shi ya san gidan alhaji wane, shi ya san wane mawadaci ne. Magana tana da girma, magana tana da faɗi. Tarbiyyar yara da kulawa, amana ta iyaye akan 'ya'ya, wallahi ita ce babban abin da muke buƙata a yau a Najeriya. Muna godiya ƙwarai, mai martaba, da ka ba mu wannan dama, ka tara mana wannan al'umma, muka isar da wannan saƙo. Zan tsaya a nan insha Allah. Ga ɗan uwa kuma limamin wannan gari, Chief Imam, zan ba shi don ya taliki, don na san ya fi ni sanin abin da ke faruwa a wannan wurare. A yi haƙuri a matsayina na baƙo, Na yi wa'azi ne kawai lura da abubuwan da ke faruwa a ƙasanmu gaba ɗaya. Fatanmu Allah shirya mana 'ya'yanmu. Fatanmu Allah ya gyara mana halayenmu, ya gyara mana ɗabi'unmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala. Allah shi gafarta malam, mun gode, mun gode, mun gode da wannan faɗakarwa, da wannan ankararwa, da wannan zaburarwa da kai mana. Lallai alal haƙiƙa mun fa'idantu da zuwanka matuƙa matuƙa. Ka sosa mana guri da yake mana ƙaiƙayi. A yau lallai babban matsala ce wata ke damun kowace al'umma, ƙarancin tarbiyya da rashin kula na iyaye. Kuma alhamdulillah, malam kamar yana gani ya taɓo abin da yake damun mu. Da fatan Ubangiji Allah ya ankarar da mu, ya ba mu ikon kiyayewa da kuma sauraron abin da ya karanta mana. Ni a iya fahimta na, idan irin waɗannan malamai suka zo guri suka yi bayanin da za su yi, kaɗan ɗin ma mai yawa ne. Ba karatun da za su yi a rasa waɗanda suka ƙaru da shi, akasari ma an ƙaru, ko in ce duka. Saboda haka ni a fahimta ta ba wata ta'aliki ba za a yi, sai dai godiya kan godiya kan godiya. Muna godiya, muna fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ji kan magabata, iyaye da kakannu, Allah ya ƙara haske a cikin rayuwa, Allah ya sa a gama lafiya. Yanda kuka zo mana lafiya, kuka kawo mana wannan tsaraba, Ubangiji Allah ya ba ku ladansa, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Wannan tafiya a cikin Ramadan da ɗawainiya da kuke a wannan wata mai alfarma, da mu da muka zauna da baƙinmu na ƙauye da na cikin gari gaba ɗaya, muna fatan Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Ba zan tsawwala ba, kula ma da lokacin sallah ya kusa, kuma akwai bayani da za mu saurara daga mai martaba uban ƙasa, shi ma zai sharrafa mana wannan taro, ya ƙara sa albarka cikin abin da malam ya gaya mana. Za mu kasa kunne mu kuma saurara. Ubangiji Allah ya mana sutura.
Zan zauna kawai, zan zauna.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Alhamdulillah, muna da abin da muke bege Allah ya tabbatar mana da shi na zuwan shi Malam Sheikh Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, wanda tun bara ko bariya ko bariya wancan Allah ya sada mu da shi bisa fahimtar cewar al'ummanmu musamman mata sun so bara Sheikh ya zo ya ɗan musu fatawa, sai Allah ya jarabi Sheikh da rashin lafiya daidai lokacin da muke tsammanin shi.
Allah bai nufa ya zo ba. To, muna fatan Allah ya ƙara ma malam lafiya. Bana matan ba su samu ba, sai aka faɗa kan iyaye da samari matasa, wanda kuma duk tafiyar in ka duba duk tafiyar ɗaya ce, duk dai harka ce ta tarbiyyantar da al'umma. Al'umma mai tarbiyya tana samun kwanciyar hankali da walwala da kuma samun daman bauta ga Ubangiji cikin kwanciyar hankali. In aka samu akasin haka, lallai mun shiga halaka. Ba ma fata kamar yadda wasu wurare suke fama da wannan yanayi na ta'addanci da gurɓacewan tarbiyyan matasa, wanda cikin fatawar malam gaskiya ya yi sara kan gaba. Da yake magana, na yi zaton an karanta masa yanayin da muke ciki ne a Deba, ya zo ya faɗa mana abin da ya kamata mu ji. Duk da dai bisa kalamunsa ya nuna abin ko ina ne, amma mun yi zaton namun ya gani yake faɗi. Muna fatan al'ummanmu su faɗaka da wannan tunatarwa da malam ya mana, domin mu ci gajiyan wannan fatawa. Allah ya saka masa da alkhairi. Dama ban so in yi jawabi a nan ba, amma a madadin al'umman ƙasar Deba baki ɗaya, na marar da malam, kuma ina ƙara masa godiya. Tunda dai malam yana yawan zuwa kowane shekara, muna fatan kowane shekaran malam ya sama mana lokaci ya riƙa zuwa domin ya jefa mana kalamu ɗaya biyu domin ci gaba da kuma ankarar da al'ummarmu tafarki madaidaici. Allah ya inganta mana rayuwa. Duk da dai na ga malam masallaci ya sauka, amma ba a nan zan bar shi ba, sai mun shiga gida mun je mu gaisa kafin in sallami malam. Wanda a madadin al'umma na ƙasar Deba nake marabce shi, da fatan Allah ya zai masa sakayya da wannan samun lokaci da yi ya ziyarce mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, mun saurari bayanai daga uban ƙasa mai martaba Sarkin Deba. Allah ya amfanar da mu da wannan bayanai da ya yi. Haka ko? To, yanzu abin da yake gabanmu, za mu buƙaci malam ya yi mana addu'a ta musamman. Muna da damuwoyi a wannan ƙasa, muna da su a wannan jiha, muna da su a wannan local government, muna da buƙatu a wannan gari da fatan alkhairi. Muna fatan Allah shi gafarta malam, ka yi wa mai martaba addu'o'i na neman kariya da ƙarin ɗaukaka da ƙarin karɓuwa, da kuma da mu da su mu haɗu gaba ɗaya mu yi wa Allah subhanahu wata'ala cikakkiyar biyayya, kamar yadda yake sha'awan kullum tattara mu da haɗa mu a cikin tafiya ɗaya. Shi mai martaba yana da manufa kyawawa akan al'ummarsa, yana son haɗin kai, yana son haɗuri da juna. Mu ne muke da ƙasa a gwiwa cikin abubuwa da yawa, yana da haƙuri a irin yadda muke tafiyar da al'amuranmu. To, muna son ka shajja'a shi, ka kuma yi masa addu'o'i na Allah Ubangiji ya ƙara dafa masa, ya yawaito alkhairai a wannan ƙasa da wannan gari namu da wannan masarauta.
Duk wani abin tsoro na zahiri da baɗini, Ubangiji ya mana maganinsa. Duk wani alkhairi wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah ya kawo mana. Damuwoyi na rashin tarbiyyar 'ya'yanmu da rashin kyakkyawan zamantakewa tsakanin makwabta a wani lokaci, duka Allah ya shiga cikin lamarin. Idan dai na faɗi haka, malam ya san yadda zai wasa abubuwan ya shiga inda ba ma nan na faɗa ba. Muna wannan addu'a ba za mu buƙaci kowa ya yi ba, tunda Annabi ya ce du'a musafir mustajaba. Kai kuma musafir ne, a addu'ar matafi Annabi ya ce karɓaɓɓiya ce. To kuma ga mu a cikin Ramadan, ga mu a masallacin Juma'a, ga mu a ranar Juma'a. Ai, abin yana da arashi. Za mu yi tsammani insha Allahu addu'o'inmu gaba ɗaya za su ɗoru a layi, Ubangiji zai amsa mana alfarma Annabi alaihi salam, alfarman wannan wata mai albarka. A malam, lokaci naka ne a wasa'a da bukatunmu daban-daban. Da farko a ware mai martaba a masa tasa, sannan a shigo da yan kuci mu duka. Kowa yana da damuwa da kowa, kowa yana da kuka. Allah ya haɗa mu a cikin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To muna ƙara godiya karo na biyu ga shi mai martaba uban ƙasa Alhaji Ahmad Usman hafizahullah da ya ba mu dama kuma ya zauna a gabanmu, a gabansa aka yi komai tun daga farko har ƙarshe. Ga masallaci ya cika iya cika da matasa da dattawa da iyaye, ga fadar ma gabaki ɗayanta ɗungurungun ɗinta duk dukanta a wannan guri. To muna masa addu'a, Allah saka mai da alkhairi. Ya girmama mu kuma Allah girmama shi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya girmama tunaninka, Allah ya girmama shekarunka, Allah ya girmama matsayinka duniya da lahira. Iyaye Allah musu rahama, Allah ya ƙara musu matsayi da ɗaukaka gidan aljanna. Allah kuma ya kyauta ƙarshe, ya kyauta baya. Ubangiji ya sauƙaƙa duk wani abu mai tashi hankali, duk wata damuwa Allah ya yi ta. Muna fatan Allah ya riƙe da hannunka, Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara, Allah ya sa a cika da imani, Allah kuma ya sa a yi nasara a wannan lardi, a wannan ƙasa, duk abin da ake nema na alkhairi. Wannan gari namu na Deba, Allah ya sa masa albarka, Allah kuma ya ba shi lafiya, zaman lafiya, Allah ya kare dukkan matsaloli, Allah ya kawo arzikin kasuwa, Allah ya kawo arzikin noma, Allah ya kawo arzikin zaman lafiya. Kamar yadda ya faɗa, wala shekaru da dama muna ta samun labarin irin sa'ayi da ƙoƙarin da shi mai martaba yake ta yi cewa mu zo mu isar da saƙo a wannan gari. Allah dai bai kaddara ba, bai rubuta ba sai mana ɗin. So mun gode da wannan karamci, mun gode da wannan bakunci da aka karɓa. Kuma mutanen da kun nuna mana karamci, kun nuna mana halacci. Kafin mu zo kun cika masallaci, kun haɗu, kun zauna, kuna ta jira. Allah ya muku albarka, Allah ya shirya da samarinmu, Allah ya shirya da matasanmu, Allah ya ba mu dukkan lafiya, zaman lafiya. Abinda duk zai bata mana, Allah ka kare mu da shi. Abinda duk zai kawo mana alheri, Allah ka ba mu shi. Allah ka yi mana arziki, Allah ka ba mu yadda za mu ci arzikin, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya a jihar Gombe gaba ɗaya, a Najeriya gaba ki ɗaya. Ubangiji Allah ya kare mu da dukkan fitintunu da kuma kyauta rayuwar mu, ya sa aljanna ce makomin mu. Dattawa da suka haɗu wannan guri, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu nisan kwana, ya sa a gama duniya lafiya. Yaran da matasa, Ubangiji Allah ka daɗa shirya da su. Wanda suke kan hanya ba daidai ba, Allah ka ɗora su akan daidai. Wanda suke kan daidai, Allah ka musu jagora. Yan kasuwan cikin su, Allah ka taimake su. Waɗanda suke manoman ciki, Allah ka musu jagora. Duk wanda yake neman wani alheri, Ubangiji ya bashi. Ya Allah, muna roƙon ka da sunan ka kyakkyawa wanda in an roƙe ka kake amsawa, a wannan masallaci mai albarka na mai martaba Sarkin Deba, a wannan lokaci mai albarka na watan Ramadan, a wannan lokaci mai albarka na ranar Juma'a. Allah, duk abin da muka roƙa a gare ka, Allah ka bamu, Allah ka bamu, Allah ka bamu, Allah ka bamu, Allah ka bamu. Shi kuma mai girma babban liman da ya shi ma rikon bakuncin mu, ya karɓi ainihin gabatar da mu, Allah saka mai da alkhairi. Muna jin ƙoƙari da gwagwarmaya da fama da yake ta yi, shi ma Allah saka mai da alkhairi, da shi da duk na'ibansa da masu taimaka masa gaba ɗaya. Ya Allah, ka sa albarka a wannan masallaci, ka sa albarka a wannan gari, ka sa albarka a wannan fada. Allah ka sa mata alkhairi da albarka cikinta. Ubangiji Allah ya kiyaye duk wani abin sharri, Allah ya kiyaye. Ya Ubangiji, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan magabatanmu. Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu. Ya Ubangiji, duk abin da zai firgita mu, Allah ka kare mu da shi.
Ya Allah, ka nuna mana duk alheri inda yake, ka raba mu da sharri a duk inda yake. Ya Ubangiji, wannan Ramadana alkhairin da kake saukarwa, Allah ka ba mu. Sharrin da kake kaddarawa akan bayi, Allah ka kare mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم اغفر لنا جميعا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.